أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A karo na gaba, wato a ci gaba da darasinmu na jihadul akbar ko jihadin nafs a wannan wata mai alfarma, watan Ramadan mubarak. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. A marhala ta bakwai ta ƙarshe daga cikin marahilin da malamai suka zayyano shine at-takhallus min awzariz zunub. At-takhallus min awzariz zunub, ma'ana ka zama ka kuɓuta daga manya-manyan zunubai, har da ƙananun ma. Wato mutum ya zama ya yi ƙoƙari ya kuɓuta daga manya-manyan zunubai, daga aikata kowane irin zunubi a wannan wata na Ramadan. Dama ɗaya daga cikin hikimomi da falsafa na watan Ramadan shine neman gafara da neman rahama da tuba wajen Allah subhanahu wataala, wanda kuma duk abin da ka nema kai da gaske, to Allah subhanahu wataala zai baka. In tuba kai, Allah zai karɓi maka. In ka nemi yafiya, Allah zai yafe maka. To mu kuɓuta daga barin aikata irin wannan zunubai ɗin. Inna mimma ya'iqu sayrul insan ila Allah fi amaliyati jihadin nafs wa atharu zunubi wa tabi'atuha. Yana daga abin da ke mai da mutum baya a ƙoƙarinsa na tafiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin aikin da yake na jihadin nafs, yaƙar zuciyarsa. Menene yake mai da shi baya? Shine huwa atharu zunubi wa tabi'atuha, shine wato zunubai da kuma awaƙib na zunubai. Wato zunubai suna mai da mutum baya sosai. Mutum yana yunƙuri, yana so ya yunƙuri, ya ijtihadi, ya yunƙura, ya tafi zuwa ga Allah subhanahu wataala. To idan mutum ya sake ɗan zunuban da yake gani yake rainawa ko yake aikata yake rainawa, to suna mai da shi kuma baya, ta yadda ba zai kai inda yake so ya je ba, ko kuma ba zai je da wuri ba. Da ya kamata ya je a cikin tako ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ƙila ya kai inda yake so ya je, amma sai ya tako 30 bai je ba, saboda mai wasu zunubai da suke bibiyansa. To yana daga cikin abin da ke mai da mutum baya a ƙoƙarinsa na ita tafiya zuwa ga Allah subhanahu wataala, shine atharu zunubi wa tabi'atuha allati tu'arqilu khutwa takamuli, wanda take masa da baibai a tafiyarsa na samun wannan takamul din, ko samun wannan kamala din. Wa tasquluha, ta kuma nauyaya ta tafiyar tasa, tafiyar ta zama da nauyi. Wa sha ramadana huwa wasilatul khalas. To shi kuma watan Ramadan hanya ce ta kuɓuta daga wannan. Wato wa shahr ramadana wasilatul khalas min tabi'at hadha dhunub. Wato hanya ce ta kuɓuta daga wancan manya-manyan zunubai da kuma abubuwan da zunubai ke haifarwa, awaƙib na zunubai din. Shi watan Ramadan zai zo zai wanke maka wannan. Za ka nemi gafara Allah subhanahu wataala ya gafarta maka. Sai ka samu kuma ka ɗora da ijtihadinka da ƙoƙarinka da tafiya zuwa ga Allah subhanahu wataala, da yawan nafilfili, yawan zikiri, karanta Alƙur'ani, karanta littattafai na addini, da ziyara, zumunci, da halartar majalis na karatun Alƙur'ani da na tafsirai. Duka irin waɗannan abubuwan sai su taimake ka wajen tafiya da sauri zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma da kore wancan zunubai da wato muka ɗauke su a baya. Inda aka gutsuro daga cikin huɗubar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cewa kada aqbala ilaykum shahrullahi bil barakati war rahmati wal maghfira. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa hakika wato watan Allah subhanahu wataala ya fuskanto zuwa gare ku. Da me ya fuskanto zuwa gare ku? Shine bil barakati, da albarka, war rahmati, da rahama, wal maghfirati, da kuma gafara. To duka waɗannan abubuwan sha Ramadana ya zo da su, ya fuskanto ku da su, saboda ko kuma ku buɗe hannayenku, ku buɗe aljihunku, ku buɗe jakankunanku, ku nemi waɗannan abubuwa a wajen Allah subhanahu wataala zai ba ku, zai ba da rahama, zai ba da albarka, zai ba da gafara. To duka idan mutum ya zama watan Ramadana ya zo bai samu waɗannan ba, to ya yi asara, ba ƙaramar asara. Waliza fa inna adam al-istighfar, fa inna adam al-istifadati min fursati shahr Ramadana. Lalle rashin amfanuwa da wannan damar na watan Ramadana litahsil ghufran dhunubi, domin samun gafarta zunubai, khasaratun, hasara ce. Wa ayyu khasara, wace hasara ce tafi wannan? Ya zama watan Ramadana ya zo bai amfani, mutum bai ɗan adam bai amfana da watan Ramadana ba wajen wanki da kankare zunubansa ba, to wannan ba ƙaramar asara ba ce. Sannan malam ce wace hasara ce tafi wannan?
Watan Ramadan sau ɗaya ke zuwa a shekara. Sau ɗaya a cikin watanni 12, sau ɗaya. Idan wannan watan Ramadan ya wuce, ba ka da tabbacin za ka riski wani watan Ramadan na gaba. Abin da ake samu watan Ramadan, a watan Ramadan kawai ake samun irin wannan abu. Sai watan Ramadan ya kuma dawo. Sai da kar mu yi wasa da irin wannan damammakin da Allah subhanahu wataala ya ba mu. Fa an sadiqul a'immatu alaihim salam. An rawaito daga mai gaskiyar imamai, Imamu Sadiq alaihi salam, Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa man lam yughfar lahu fi shahr ramadana, duk wanda ba a gafarta masa a watan Ramadana ba, lam yughfar lahu ila mithlihi min qabil illa an yashhida arfata. Duk wanda ba a gafarta masa a wannan wata na Ramadana ba, to ba za a gafarta masa a wani watan ba, ba za a gafarta masa sai a irin wannan wata na Ramadana din da zai zo na gaba. Illa an yashhida arfata, sai dai idan Allah ya masa muwafaka ya halarci tsayuwa Arfa, to a nan zai iya samun irin kwatankwacin abin da ake samu a Ramadana. Amma idan ba a Ramadana ba, bai samu a Arfa ba, to kuma shi kenan, sai dai ya jira watan Ramadana, wani watan Ramadana idan ya zo, idan ya zagayo. Sai haka idan mutum ya saki a watan Ramadana bai samu wannan gafara da ake samu ba, to da matsala. Wa fi khutbatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a cikin khutbar manzo mai tsira da mutum Allah yake cewa ashaqiyu, lalataccen mutum, mara arziki, tababbe, man hurima ghufranullah fi hadha shahr, shine wanda aka haramta masa gafara Allah subhanahu wataala a wannan wata na Ramadan. Ma'ana aka haramta sai ya haramta kansa. Shi Allah subhanahu wataala ba zai haramta maka gafararsa ba, amma idan mutum ya haramta kansa shikenan. Shine wanda bai samu gafara Allah subhanahu wataala, bai nema ba, ya ƙi nema Allah ya gafarta masa, ya je kwancinsa, ko ya je ma'aikata badala wa ya zubillah, ko ya je aikata da ba haka ba. To wannan shine shaqi. Ash-shaqiyu man hurima ghufranillah, shine wanda aka haramta masa wato gafarar, wanda ya kasa samun gafarar Allah subhanahu wataala fi hadha shahr, wannan wata na Ramadan. Shine shaqi, shine tababbe, shine mara arziki, shine lalatacce. Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala baitihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.